Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To Kur'ani ya yi magana hatta akan geology. To a yau masu karantar ƙasa suna gaya mana cewa wannan duniyar da muke rayuwa, radius ɗinsa 3750 wato miles ne yake. Abin da yake can ƙarƙashin ƙasa yana da zafi sosai kuma tamkar ruwa yake, rayuwa ba zai yiwu a kansa ba. A saman wannan lower layer kuwa solid ne. To sama da wannan solid ɗin kuwa yana ɗauke ne da layer da yake ɗauke da 1 to 30 miles na thickness. In ka danganta su da sauran layer, shine wanda bai da kauri. Kuma akwai yiwuwan wannan layer da yake sama wanda muke rayuwa a kai wato zai iya wato girgiza. To ilimin kimiyya yana gaya mana cewa wa'innan tsaunuka su ne wato suke riƙe wannan ƙasa, suke hana ta wato girgiza. To Kur'ani ya yi bayani a Suratul Naba, Sura na 78, aya na 6 zuwa wato na 7. Aka ce mun halicci duniyar nan kuma tana daɗa faɗi.
والجبال أوتادا.
Muka kuma kafa tsaunuka a matsayin turaku. Kalmar Larabci da aka amfani da shi wato autad, wato kamar notoci, wato turaku. To kasan a duk lokacin da ka kafe wato abu a ƙasa, za ka ga ko kusa ne mafi yawa ya fi shiga cikin ƙasa, kaɗan ne yake ragewa a saman. Mafi yawancin abun kafewan za ka ga ya fi shiga wato can cikin ƙasa. To Kur'ani ya ce mun halicci wa'annan duwatsu su zama turaku wato wanda suke riƙe wato ƙasa. Kur'ani ya bayani a Suratul Gashiya, sura na 88 aya na 19, da Suratul Nazi'a, sura na 79 aya na 32. Aka ce mun kafa turaku na duwatsu akan ƙasa su riƙe ta wato da kyau. To a yau da dama daga cikin universities wanda suke koyar da darasin geology suna wato tunƙaho ne da wani littafi mai suna The Earth. Ɗaya daga cikin marubuta littafin wanda ake kiran shi Frank Press ya taɓa zama wato president na Academy of Science na ƙasar USA, kuma ya taɓa kasancewa wato science advisor na tsohon shugaban ƙasar USA wato Jimmy Carter. Kuma ya yi bayani a cikin littafin na The Earth, ya ce duwatsu fa wato suna da wato jijiyoyi wanda suka kutsa can cikin ƙasa. Ya kuma ce babban muhimmin wato amfanin tsaunuka a duniya su ne su hana ƙasa wato jijjiga. Kuma haka Alkur'ani wato yi bayani a Suratul Anbiya, sura na 21 aya na 31, ya ce aka ce mu ne muka kafa wato duwatsu da tsaunuka saboda su riƙe ƙasar nan, idan kuma ba haka ba za ta dinga rausayawa da ku. Kur'ani ya yi bayani a bayyane shekaru 114,000 baya. Kur'ani ya ce daga amfanin tsaunukan nan shine su haɗa duniyar nan kaɗawa, wanda Dr. Francis ya bayani wato a 'yan kwanakin nan, wasu 'yan shekaru da ba su wuce 50 baya ba. To wa kuke ganin zai faɗi hakan shekaru 114,000 baya? Haka zalika Kur'ani ya yi bayani akan teku. Kur'ani ya yi bayani a Suratul Furqan, sura na 25 aya na 23. Aka ce shine wanda ya halicci ruwa kala biyu wanda kuma suka bambanta kuma suna gudana. Ɗayan yana da zaƙi da daɗin sha, ɗayan ɗanɗanon gishiri kuma babu daɗin sha. Kuma ko da za su haɗu guri ɗaya ba za su gaurayu ba. Shi ya hukunta rabewa a tsakaninsu. Haka an sake maimaita irin wannan saƙo. An yi bayani a Kur'ani, sura na 55 aya na 19 zuwa na 20.
برزخ لا يبغيان.
Allah shine wanda ya halicci wannan ruwaye guda biyu mabambanta da suke gudana, ko da sun gamu ba za su gaurayu ba, saboda shamaki da Allah ya sa wanda ba a iya wato keta shi. To da a baya idan aka fassara wannan aya na Kur'ani, mutane suke ce me ma'anan wato fassaran haka? Su dai sun san ruwa kala biyu ne, da mai zartsi da mai ɗanɗano. To damuwansu shine mai Kur'ani yake nufi da cewa in wa'innan ruwaye guda biyu suka haɗu ba za su wato gaurayu ba, da kuma cewa Allah ya sa shamaki a tsakaninsu. To sai daga baya ilimin kimiyya ya zo, aka fahimci cewa in ruwa mai zartsin ya haɗu da mai wato ɗanɗanon, in suka haɗu ɗaya yana losing constituents nashi, sai ya yi homogenizing da ruwan da suka haɗu. Suna kiran wannan guri da homogenizing area, wanda tuni Kur'ani yake kiransa da barzak, shamakin da ba a gani. Kuma muna ganin wannan a zahiri na wani ɓangaren kogo wato a South Africa da ake ce ma Cave of Udo. Mukan ga inda ruwan suka haɗu, kuma ma muna ganin wato bambanci tsakanin guda biyun. Haka muna gani a Egypt in River Nile ya shiga wato Mediterranean Sea. Haka akwai wani ƙarin misalin a Gulf Stream wanda ya faro daga Gulf da Mexico, inda ya bi ta north sannan ya miƙe ya tafi ta east har Europe. Ya yi tafiyan thousand of miles. Kuma da za ka tafi a kwale-kwale, a ce ka sa abu ka ebo ruwa daga ɓangaren ka na dama, sannan ka sake sawa ka ebo daga ɓangaren ka na hagu, za ka ji wannan na da daɗi, wannan kuma na da zartsi. Kai hatta yanayin ɗumi na ruwan wato ya bambanta guda biyu a tsakaninsu. To ku tuna hatta wannan bayanin Kur'ani ya kawo shekaru 114,000 baya.
Na shamakin da ba a ganin sa wanda ke tsakanin ruwan nan guda biyu, wanda kuma shi yake hana su su gaurayu wato da juna. To domin ci gaba da sauraron wannan darasi da yake tabbatar da samuwan Allah da kuma gaskata ayoyin da suke cikin Kur'ani wanda aka yi bayanin su shekaru 114,000 baya, wanda sai a 'yan shekarun nan kimiyya suke tabbatar da hakan. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.